Ya gabata mun kawo muku wani shiri na musamman game da wata mace wacce ta yi ƙirarin cewa wasu mutane guda biyu sun yaudare ta da suna za su rage mata hanya da daddare, ƙarshe suka tafi da ita suka yi mata fyaɗe ta hanyar yi mata barazana da wuƙa. Sun musanta maganganunta inda suka ce kuɗi suka biya ta. Wannan shiri ya riga ya gabata, wanda na bibi ra'ayoyin mutane a comment section, mafi yawa sun tabbatar da wato ɗora laifi akan su waɗannan mutane cewa ba su da gaskiya, idan kuɗi suka bata me ya kawo batun wuƙa. Ga dukkan alamu wannan fitina ta yin fyaɗe ta hanyar barazana da makami, irin yadda ake kwacen waya ta hanyar barazana da makami, yana nema ya zama kamar wata ɗabi'a sabuwa da ake so a bullo da ita a jihar Kaduna. Wannan shi ma wani matashi ne wanda 'yan sanda suka cafke shi, suna kuma ci gaba da bincike akan sa, za su gurfanar da shi a kotu, shi ma ɗin da a jihar ta Kaduna, wanda aka kama shi da laifin yi wa wata yarinya fyaɗe ta hanyar yi mata barazana da wuƙa.
Da matsayinka.
A sunana ASP Mansur Hassan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna. A kamar da kuka sani, a duk lokaci wani zubin mukan gabatar muku da mutane waɗanda suka aikata wasu laifuffuka. Wannan muna yi ne ba don wani abu sai don ya zama izina, ya zama wa'azi ga wasu domin su kiyaye su bari. A kamar yadda ake gani, akwai shi wannan bawan Allah wanda aka kama shi a Zaria. To shi dai dama yaron ya dan shahara wajen a kwacen waya, ya sa wa mutane wuka, ya tare su, ya ƙwace wayoyinsu, ya abin ga wanda muke kira fashi da makami. Wanda bayan Allah ya sanya akwai wata yarinya wadda saboda wannan ba za mu faɗi sunanta ba, baiwa Allah nan ya nuna mata wuka domin ta bashi wayarta. To ganin bata da waya sai sa mata wuka ya tura ta wani kango ya yi amfani da ita. Yarinyar na 'yan shekara 14 ce. Wannan ya tada hankalin al'umma sosai, ba ma ga mu kanmu a jami'an tsaro ba, saboda wani abu ne wanda ba mu saba ganin shi ba sosai a haka. So wannan ya sanya aka garzaya ita rundunar 'yan sanda ta wannan jiha a ƙarƙashin shugabancin kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha, wato CP Ibrahim Abdullahi PSC MNI, wanda kowa ya san shi da cewa jajirtacce ne, mutum ne wanda ba ma a Kaduna ba, Zaria ma ya yi area commander da wasu wurare da yawa a wannan jiha tamu. Ya ba da umarnin gaggawa domin kamo wannan yaro. Amma zan so in ji ku ji ta bakin shi domin ya yi tabbatar muku da abin da ya aikata da sauransu. Kuma bayan kammala bincike, insha Allahu za mu gurfanar da shi a gaban kotu kamar yadda doka ta tanada.
Mene?
Sunana Muhammad Sufiyanu.
Malam Muhammadu, ka ɗan yi magana da ƙarfi. Me sunanka?
Sunana Muhammad Sufiyanu.
Ok, Muhammad Safiyanu, ga ka a rundunar 'yan sanda ta jihar Kaduna. Me kai a kawo ka?
Na yi ma wata yarinya raping ne.
Eh, fyaɗe kenan.
Eh.
Yawwa. Me ya sanya kai mata fyaɗe?
Na ce ta bani waya, ta ce ba ta da shi.
To amma Muhammadu, ba wannan ba ne ba karo na farko bisa ga bincike da muka yi wajen inda kake ɗaga wuƙa kake nuna wa mutane domin an sa abin hannunsu. Ko wannan haka yake?
Eh, amma yallaɓai, ita ne so ɗaya na taɓa ɗaga, na taɓa riƙe makami wanda na je ita wannan yarinya.
Ok,
Duk wanda zan ansa waya a hannunsu sai riƙe shi ne suna tafiya, zan fige shi sai in gudu.
Kai da wa kuke yi?
Ni kaɗai ne.
Ok, ita wannan ce wanda
Ita ne kawai, ita kaɗai ne kawai na taɓa sanin Eh.
wanda ka cire mata wuƙa ka nuna mata.
Eh.
Ka taɓa shiga hannun 'yan sanda?
A'a.
Ba a taɓa kama ka ba?
Ban taɓa ba.
Amma kafin ka yi kan akwai abubuwan da kake sha ne?
Ba abin da nake sha.
Hmm?
Ba abin da nake sha.
Kai da wasu ne kuka haɗu kuka shirya irin wannan?
A'a, yallaɓai.
Wa ya baka ilimin yin haka?
Wallahi ba kowa, yallaɓai.
To yanzu ya kake ji?
Na ji ba Na ji ba daɗi.
Gashi yanzu an kama ka. To me kiran ka ga al'umma 'yan uwanka wanda suke yin wannan abu?
Su daina.
To ba.
Kana da sana'a?
Ina da sana'a.
Wani irin sana'a kake?
Ina sana'an albasa da tumatir.
Sana'an bata ishe ka ba ne?
A sakamakon albasa muna gwari, in muka je daji muna da 'yan kuɗi, in muka siyo sai irin ana irin zuwa Fatakwal da shi. To bayan mun sai wannan kayan ɗaura, sai motan sai ta faɗi a hanya, sai kayan ya lalace.
Sai ka koma kuma fashi?
A'a, yallaɓai.
In ka karɓi wayoyin mutane, ina kake?
Ai duk wayan da na ansa ma an ansa an dawo da masu shi wayansu.
Iyayenka sun san kana aikata hakan?
Ba su sani ba.
Lamarin fyaɗe a arewacin Najeriya ya zamo ruwan dare, domin duk wani sako idan ka shiga sai ka ji abin sai ƙara ta'azzara yake yi. A nan wani malami kuma mataimakin shugaban malamai ta Central Primary School da ke Jajere, karamar hukumar Fune da ke jihar Yobe, mai suna Abubakar Musa, ya faɗa hannun jami'an 'yan sanda bisa zarginsa da yi wa ɗalibarsa mai shekaru 10 da haihuwa fyaɗe, kamar yadda kakakin rundunar 'yan sanda reshen jihar Yobe ASP Dungus Abdulkarim ya bayyana wa tashar WTV.
Mataimakin headmaster na wata makaranta da ake kira Jajere Central Primary School a Damagum. Wannan bawan Allah ya kasance malami inda ya samu ɗalibarsa, duk da cewa yanzu kasan babu makaranta saboda COVID-19. Ya haɗu da ita a cikin kasuwa tana sai da ruwa, inda ya kira ta, ya ɗauki ruwa ƙwaya biyu, ya yi gaba, ya ce ta same shi ta karɓi kuɗin, ya kai ta wani kango inda ya amfani da wannan dama ya yi lalata da ita. Yarinyan a nata bayanai ita ta ce wannan na biyu, kuma wanda shi wanda ake tuhuma ya tabbatar da cewa wannan shine aika-aika na biyu. Wannan sako ne ga mutane su sani, mutanen da kullum muke tunanin za su kare 'ya'yansu su ne suke zama masu jiwa wa'annan 'ya'ya ko kuma su lalata su. Wannan sako ne muke mikawa saboda kowa ya fahimta, a san irin mu'amalan da 'ya'ya suke a makarantu da wurin sana'o'i da dangantakansu. A yanzu haka magana da nake, wannan matsala ko kuma case tana State CID, ana bincike a kanta. Bayan wannan za mu gabatar da mai laifin nan gaban kotu.
Musa Abubakar, wanda ake zargin yi wa wannan yarinya fyaɗe, bai musanta mummunan laifi da aikata ba, gashi kamar yadda yake cewa.
Wannan ita dai wannan yarinyar gaskiya ta taɓa zuwa ta same ni wata Juma'a, kamar yadda na bayyana wa security, ta ce mun bata ₦100 da ta safiya wata, ni kuma ɗauka in bata. Daga wannan ranar bata sake dawowa gona ba sai wata Juma'a na ce goro a gunta nan Murtala, bata karɓa ba, ta tafi ta same ni a tike, ta ce bata Murtalan, ta ɗauki Murtala ta bata. Da in bata san ce to ta ban canji, ta tafi da canjin 30, bata ban damu da shi ba. To wannan shine abin da har ya kai wannan abin tsotson ya zo shiga tsakanina da ita, amma ba wai tursasa mata ne ba da yaddarta. Ko magana cewa wai cewa a kofin karfa na mata ko me, a duk ba ɗaya daga ciki. Wannan shine abin na san abin da Allah ya aiko mu.
Kana da iyali ne ko ba?
Ina da iyali.
Ya ka ji a zuciyanka?
Gaskiya ban ji daɗi ba.
Mummunan aiki.
Ban ji daɗi ba, kuma na kira duk mai wani halin ma gaskiya ya daina. Wannan shine ko abin da na gaya.
Ganin cewa an ce ba ma karon farko ba ne wannan, shi na farkon a ina ka yi shi?
Eh, wannan na gaskiya ba na fara ba ne, dan wannan na fari ta same ni a gidan, muka je gidan wata baba ta muka. Na biyu kuma wannan mun haɗa a kasuwar shanu ne, muka je wani gida muka yi. Wannan shi ne gaskiyar magana.
Ka ce kana da iyali, haka zalika ta yiwu kana da 'ya'ya.
Ina da.
Idan aka yi wa 'ya'yanka wannan ibtila'i ko kuma abu, ya zaka ji?
Gaskiya ba ji daɗi ba.
To me yasa kai wa 'ya'yan mutane?
To ai kamar yadda an gaya maka, shi kaddara ta riga fata.
To amma me baka sha'awa kai lalata da wannan karamar yarinya?
Eh, to wannan kamar yadda an gaya maka din, shi ka san shi al'amari na rayuwa. Shi kaga kana tare da shi shine shedan zai iya yaudarar ka bisa wannan abun har ya kai ka wannan ya baro ka.
Na? Baka ji tausayinta ba yanda take da shekaru kaɗan?
Eh, to haka ne, amma ka san shi abu kamar da in gaya maka din, in Allah Ubangiji aiko abu zai faru, ya faru.
Shin wannan abun ba wani boka ne ko wani malamai sun buɗe suka ce ake amfani da irin wannan suka?
Kai, duk wannan da kake ci baya daga cikin wallahi wannan abu. Ba daga cikin wannan abu.
A matsayin ku na malamai wanda ake so ku bai wa 'ya'ya tarbiyya, sai gashi kuna yin irin wannan aika-aika. Me zaka ce ga 'yan uwanka malamai saboda irin wannan abun kunya da kai musu?
Ina ba su haƙuri akan cewa amma shi ma daga cikin akwai masu irin wannan halin, su masu su maza masu watsar da wannan halin, don ba abin da zai kai su ya zai musu abin arziki ba na rayuwarsu.
Ita ma wannan yarinya da aka yi wa fyaɗe mai shekaru 10 da haihuwa, wanda malamin su Musa Abubakar ya wa fyaɗe, ya yi amfani da wasu kalamai na tsoratarwa domin cimma burinsa, gashi kamar yadda take cewa.
Ina tallan fiya ne, ya ɗau fiya na shiga gidan. Ya ce in shigo in karɓi kuɗin. Ina shigowa sai ya danne ni, ya nuna mu, ya ci ya rufe min baki na, ya ce ina da na faɗa kowa ya kashe ni. Na biyun kuma na je ina talla a tike, na je ce in shiga gidan nan na karɓo wa matansa, in ka je ni matansa su bani kuɗi. Na ma ina shiga biyu ne danne ni, ya ce in na faɗa kowa ya ce ina yi da wasu. Ni ina koma gida ina kuka, na faɗa mama na.
To a lokacin da yake danna ki mama, kin yi ihu ne ko kuma ya rufe miki baki da ƙarfi?
Na yi ihu a na biyun ma.
Kin yi ihu?
Eh.
A ina kika san shi wannan mutum?
Malamin makaranta ne.
A karo na farko da ya miki, kin gaya mahaifiyarki ko kuma baki faɗa?
Cewa in na faɗa ya yanka ni, kuma ban faɗa ba, karo na biyu ne na faɗa mutum.
Kin lokacin da yake miki wannan abin ya tsoratar da ke ne ko kuma a'a kuɗin da yake baki ne?
Ya tsoratar da ni.
Ba da ki ba kenan?
Eh.
Akan cewa zai miki me in kin ki?
Cewa in na ƙi ya yanka ni.
Ko me al'umman wannan gari za su ce game da wannan malami bisa irin wannan fyaɗe da yake aikatawa?
Wannan mutumin da ya wannan aika-aika, a naku binciken ganin ku 'yan garin ne, shine karo na farko ko kuma ya daɗe na irin wannan?
Kai shi ka san irin wannan mutum aikinsa ne ma in hukuma bata kama shi ba, kuma in kai baka kama shi ba baka da sai dan zaka bara irin wannan, amma wannan aikinsa ne. Kuma wannan din ba ci gaba ba ne. Saboda shi yanzu haka iya da ƴaƴansa wanda in magarba ta ba zai bar su fita ba ma. Kuma iya da mata biyu. Kuma yake mutane wannan aiki. Irin wannan kan shi talla dama zai kawo matsala ai. Wa sani. Talla zai kawo matsala.